إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللهم لا تأخذنا بما يقولون واجعلنا خيرا مما يظنون واغفر لنا مما يعلمون. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وتنكر المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك.
آمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yanzu safiyar Lahadi ce, safiyar biyu huɗu ko huɗu ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 26 ga watan March shekara ta 2023. Wannan shine kaset na biyu cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa Lailatul Qadr na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri. Wannan littafi ne wanda ya ƙunshi fa'ida 38 game da goman ƙarshe na watan Ramadan da kuma watakan a daren Lailatul Qadr, wanda malam ya tattara ayoyi da kuma hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganu da aka samu daga malaman farko. Malam ya watakan tattara mana su, yana kuma ka mana su kamar yana kuma fassara mana su da bayani kamar yadda aka samu daga malaman farko. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. A mun kwana a fa'ida ta sha, watakan fa'ida ta ɗaya, to za mu tashi kanta. Malam ya ce, fadalallahu ta'ala baina makhluqatihi. Allah Maɗaukaki ya fifita tsakanin halittunsa, wa rafa'a ba'daha ala ba'din darajat, sannan kuma ya ɗaukaka darajar sashi, da ɗaukaka darajar wani sashi a bisa sashi. To an gane, Allah ya fifita tsakanin halittunsa, Allah ke fifita tsakanin halittunsa, ya fifita wani sashi ne akan sashi. Watakan wannan shimfiɗa ne malam yake zuwa game. Yanzu ka game, ai za a yi magana ne a goman ƙarshe da watakan me, wanda kuma goman ƙarshen nan za ka game ana magana falalar shi fiye da me sauran dararrakin watan. Haka kuma sai ka ga a goman ƙarshen an fifita wani dare akan sauran dararrakin. To kaga wannan menene? Allah ne kawai yake da ikon wannan fifikon dame da ɗaukaka wannan darajar wani sashi akan sashi, to halittunsa har da kuma sauran abubuwa. Kun gane ko? Matashiya ce malam yake ko shimfiɗa ga wannan. Sai ya ce me? Fa faddala ba'dal ayyami. To don haka Allah ya fifita sashin kwanaki wa shuhuri ala ba'din, da kuma watanni akan sashi. Ya fifita sashin kwanaki da watanni akan sashi. Faja'ala al-ayyam al-ashar al-awwal min dhil-hijja. Allah sai ya sanya kwanakin goman farko na watan Zulhijja afdal ayyamid duniya, watakan mafi falalar kwanakin duniya. Ko an gane? Allah ya fifita goman farko na watan Zulhijja mafi falalar kwanakin duniya. An gane?
Haka kuma me wa faddala ayyamal usbu'i yawmal juma'a, haka kuma Allah ya fifita kwanakin mako. Ina ƙara maimaitawa, mako ba sati ba. Dole mutum ko da ya wannan menene ya ƙoƙarin me da ƙoƙarin yana ƙoƙarin sai da sabo, to wani lokacin sai ya wannan. Ko ka saba da abu, idan kana ƙoƙarin wannan zaka wannan. Ni kana na saba da me da sabo, amma tunda na wannan menene littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Taymiyyah, Iqtida'us Sirat al-Mustaqim da Fathul Bari a Kitabul Juma'a, shikenan ga yanan menene ko su da baka ma bana faɗin sati. To wannan menene ko mutum ba zai gane ba menene a ce min shi nake mako, sai dai in yi wannan menene yayi miye mako sai in ci to sati. Mako shine tafarkin magabata na ƙwarai, mako ba sati ba, shine tafarki na daidai. Kiristoci ne suke faɗin me sati, su ne suke ƙidaya da ko amfani da sati. To Allah sai fifita a kwanakin mako. Kuma na faɗa mana cikin wancan menene, ai ko a darasin Hausa zaka ji mako ake faɗi. Idan an zo lissafi ɗaya menene biyu idanun dabba menene, sai kaga an ce bakwai kwanakin mako. Kaga sai ake cewa me kwanakin me mako, ba a cewa menene sati. To kawai daga baya ne abubuwa menene cuɗanya da wannan menene, Allah ka kyauta. Da haka me kwa Allah ya fifita kwanakin watakan mako, a cikin kwanakin mako sai fifita me ranar Juma'a ta fi me wannan ita ce kuma ya tabbata ita ma idin mace, amma ita idi ce ta me ta mako. Me ma'anar idi? Abin da yake me yake tattara jama'a cincirin da dama sannan me li'annahu ya'ud, domin yana yawan maimaituwa, yana yawan juyawa, yana maimaituwa. Ko mun gane? To wannan idi. To kuma me za a yi, muna da bikinmu, shine bikinmu idi bi ranaku biyu ko ake da su biki na musulunci. Bikin wannan an gane wanda za a sharholiya ko na ci ne wannan menene a warwasa a wannan a yalwata. Wasu hukuncin ma kamar mata su ana ɗan ɗaga musu ƙafa, eh tunda ko ba mata ba ne sai a wuce kawai. Dan haka wannan kenan. Wa faddala shahra ramadana ala sa'ir shuhur, haka kuma Allah ya fifita watan Ramadan akan sauran watanni. Duka wannan mai fifikon kaza akan kaza, a cikin kaza sai aka fifita kaza akan kaza. Amma waye haka? Allah. To daman shi yake da iko akan fifita sashi kan sashi ko darajar ya ɗaukaka darajar sashi bisa sashi. Ko an gane ko? Malam ya ci gaba da cewa to kuma me wannan ɗin duk in an duba yana mai bin abin a wannan. To ya fifita watan Ramadan akan sauran watanni. Wa ja'ala afdalal layali, haka kuma Allah ya fifita ya sanya falalar dararraki layaliyal ashril awakhir minhu, sai ya sanya falalan watakan dararraki to daren goman watakan menene daren dararrakin goman ƙarshe. Ko an gane? Allah sai ya me sai ya sanya me shi watan Ramadan din sai ya sanya me dararrakin goman ƙarshe, sai ya sanya falalar su menene suka fi falala. An gane? Waja'ala afdalal ayyam afdalal layali, haka Allah sai ya sanya falalar dararraki layaliyal ashril awakhir minhu, watakan dararrakin goman ƙarshe na ga watan Ramadan. Wa afdaluha, to a goman ƙarshen dararrakin goman ƙarshen mafi falalar dare shine me lailatul qadar, shine daren watakan ƙaddarawa zartarwa, watakan lailatul qadar shine dare wanda yake me mafi watakan falala a cikin goma. To kun ga malam menene shimfiɗa zuwa ga me Mata wannan shimfiɗa ga abin da za a wannan daman game da goman ƙarshe ne da wannan. To sai ya fara menene ka sanin fifikon da daraja ɗin ta ɗaukakuwa ta daraja ɗin. To Allah ke da iko ya yi haka. To sai ya fara wannan menene har ya zo me ya kaka cewa watan Ramadan ya fi sauran watanni, to dararrakin goman ƙarshe ya fi sauran dararraki. To a daren goman ƙarshen ma me, to daren Lailatul Qadri ya fi. Ko an gane me yasa? To fahiya afdal min alfi shahar, domin shi wannan daren wata kan Lailatul Qadr afdal ya fi falala min alfi shahar, sama da watanni 1000. Dare ɗaya ne amma ya fi watanni 1000. Ba fa dare 1000 ba, ba dare 1000 ba, a'a me watanni 1000, watanni 1000 ya fi me, ya fi falala. To kaga wannan waye zai isa ya wannan? To bayan wannan ko to shine kat duk wanda ya faɗi wata magana ba wannan ba ko to ƙarya yake. Na ji wani shehin ɗariƙa yana cewa me wai daren maulidi watan Rabiul Awwal ya fi me, wai ya fi Ramadan. Ramadan Ƙur'ani aka saukar, sannan kuma me shi Rabiul Awwal kuma me Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka haifa. To da haka ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Qur'ani. To da haka wannan, to kaga wannan tunani ne ba mena, ba shari'a ba, ba nasi ba, ba sunna ba. Kuma ya ci karo ƙillar bid'a kenan, komai sai ta kawo sabanin me abin da shari'a ta zo da shi. Ko an gane? To kuma me? To kuma ƙarya ne, ba wata Rabiul Awwal aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ƙarya ne. In sun isa karka ce wai gashi a littafi, ka mana isnadi hadisi inda aka ce ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an haife shi me a watan Rabiul Awwal. Ƙarya ne. An gane? Ko a tarihin me ke damun ku ne? Ko tarihin ma ai wannan magana ce mai rauni, kuma ita ce kawai mashhura kawai. To a zo ma magana 12 ga wata, wata ƙaryar ma ita kuma zuƙi ta malle. Gwada wancan Rabiul Awwal ma ka ce malaman sira sun wannan haɗa a kai cewa ana ganin shi ne ya fi inganci. Ga abin da nasi ya tabbatar, amma abin da babu dalili a kai. Da haka menene kawai sai wani ya ce wai gashi a littafi, dan akwai a littafi babu Allah uku ne a littafi, shikenan sai zama hujja. Je ka samu daga kasusuwa na 10 wata kan me na 10 na ganin 15 ko 16 ne zuwa me zuwa kasusuwa na 20 na karatun asirin na biya mun daddale bayanai. Allah ka samu dace. Sadaka magana banza ce, daren Lailatul Qadr watan Ramadan gomin ƙarshe wannan shine. Ko an gane? Ba sai na faɗi sunan shi ba, ya san kan shi, sannan mutane sun wannan menene kawai ishara abin ne. Allah ka samu dace. To wannan shine fa'ida ta biyu. Malam ya ce kana nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yajtahidu fil ashr al awakhir ijtihadan azima tahariyan li lailatul qadri wa igtinaman li fadliha. Malam ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan aka ce kana nabiyyu to abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ko ya dimanta. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance yajtahidu, yana yin ƙoƙari ta'ida Annabi kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, liyaghfira laka ma taqaddama, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da abin da ma za ka yi nan gaba.
Amma kwana wannan menene yana yin sallah har me, har kafa shi ta kumbura ta fashe saboda tsayuwa. Amma kai kakanan me, amma nan cikin zunubai da wannan menene, amma mutum me ya kwana yana bacci. Sallah ma sai lokacin da ya ga dama zai yi wa kansa, dan ba Allah kake wa ba, kanka kake wa. Na ana bautar Allah ne, amma amfanin gare ka ne abin da nake ishara. Amma sallar in an zo caccaken kuciya ni amfaninta aikin banza mutum kai ko menene ko kafaɗan mutum bata wuce ba. Amma in ya kai ɗinki tele ya mai wannan gaja-gaja ɗin menene zai wannan menene, amma me, amma addinin sa bai da kima. Allah ya kyauta. To ya kasance yana me yajtahidu fil ashril awakhir, yana yin ƙoƙari na ibada. Wani zaka ga yana da ƙoƙari wajen nema, amma ibada fanko ne, holoko ne, bai da wani wannan menene. To aikin banza ne duk wani abu na duniya da zai shagaltar da kai bautar Allah ko ya gafala wannan menene. To menene wancan abun, wallahi ka bar shi asara ne. Yanzu neman kuɗin asara ne, dan menene ka zauna da talauci, wannan asarar da zaka menene, wannan kana asarar lahiranka ne. Ai aljanna ta mai rabo ce, eh, saboda baka da rabo shi yasa baka aikin wannan karatun yan wuta, ba karatun da ake musu ba kenan, wai aljanna ta mai rabo ce, eh, baka da rabo dama. Idan wannan karatun naku ne na Yahuda, har kafare ma za su shiga aljanna kenan. Ba yasa wani mashamanci da sarauniyar Ingila wai ta mutu ba, wai menene, wai menene, wai har ma aka zo ana ƙaryan cewa wai jinin annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Sarauniyar Ingila ‘yan wuta ce, ko shakka kakai, tana can a wuta. Ya kowa ɗan wuta ne, yana tun daga nan ɗan me yasa in ka ji na ce ɗan wuta yawo kuwa nake nufi, shi tun a nan shege wutan ma ta fara cinsa. Ina za ku zo ku wannan menene, ai na faɗi na ƙara faɗi, menene ko ƙasan nan za ta yamutse menene, kun san ai na sha faɗin wannan magana, ko ƙasan nan tun kafin su fara hayaniyar campaign Allah ya jefa mu wannan magana. Wala ni sai daga bayan na faɗa kama menene cewa Shekul Albani ya taɓa magana irin wannan, cewa menene babu wani kafiri da zai ƙara, sai dai ƙasar ta yamutse duk abin da menene. Ina iya tuna na yi wannan magana a cikin Talkisu a Kamil Jana'iz. To da haka wannan shine yana yin ƙoƙari a goman ƙarshe, ijtihadan azima, yana yin ƙoƙari mai girma, yana yin namijin ƙoƙari wajen bauta, ba ƙoƙarin ci ba, ba ƙoƙarin nema ba, ba wannan menene ba, ya ci da ƙara teɓa, ba wannan me ba. Ci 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 menene mutum ya teɓa ya timbi, to wannan ba wannan ba. Daman idan kai wa menene, idan kai wa menene shikenan jikinka zai nauyi da wannan. Mutane ba su ma lura da me suke ci, me suke wannan. To da haka menene waɗannan yana ƙoƙari ne mai girma, ko an gane, tahariyan li lailatul qadari, wajen me, wajen girmamawa da watakan cin watakan shiri na neman na laliban me, lalibecin haske, nema game da watakan daren lailatul qadar, wagtinaman li fadliha, da kuma me, da cin moriyar me, da cin moriyar falalarta. Kaga kenan me, ba za ka kwanta bacci ba ka ce Allah ka ba mu falalar me daren lailatul qadr, ƙarya kake wallahi.
Na'am.
Dole sai ka tashi me, sai ka yi riko da sababi, sai ka tashi ka me, ka bauta wa Allah, ka yi abin da za ka samu gafar Ubangiji, ka yi ka nemi falalar, sannan sai ka fata menene ka samu falala ɗin. Ko mun gane? Amma ka kawai menene, ka je kana tabbaci, ka je kana ta wannan menene, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga Lailatul Qadr. Wai wasu magani suke wai ganin ta ake ma, wai kamar mutum ne. Sai ga gana sallah, wai wani yana wannan, wani ya taba wannan, wai na wannan, wai wannan. To wai ni wannan sura take da ita. To dan haka wannan shine. Da wai mutane ka ji suna Allah ya ba mu aljanna a menene, amma ba sun ki tsaya waya kuna mana me ke damu ku ne wai? Kawai sai ka ji suna magana menene, kullum maganar aljanna menene, sai ka ga me sun mai da abin me fata kawai da addu'a aljanna amin, amma menene addini bai da kima a wajen shi. Na rantse da girman Allah, aljannan nan ta Allah ce, ba mu muke bayarwa ba, ba mu muke hana ba, ma nema muke. Amma wallahi idan mutum bai abin shiga aljanna ba, ba zai shige ta ba. Idan yayi abin da zai hana shi shiga aljanna, wallahi ba zai shige ta ba. Allah ne, manzon sa ne sallallahu alaihi wasallam suka faɗa. Mu muna faɗi ne, kuma muna ƙoƙarin yi abin da zai shigar da mu, kuma me da abin da zai hana mu. Da haka in ka wannan menene, oho, ya rage naka. Ba mun ce ba za ka shiga ba, ba muna Allah ne ya ce wanda ya kaza ba zai shiga aljanna ba, wanda ya kaza zai shiga aljanna. Iyakaci kenan, ba hukunci ba aka yi maka ba. Dan kana magana sai su ce menene, Allah bai da ikon ya waye ce Allah bai da wannan ikon, amma ana mai Allah bai sanya sharuɗa ba akan wannan. Ko mun gane? To amma mummunar tarbiyya ta al'ada da gargajiyar da aka yi wa mutane shikenan na bidiyoyi da son zuciya. Allah ka shirya. To dan haka me kun ga me Annabi sallallahu alaihi wasallam yana me, yana ƙwazo ƙoƙari mai girma domin girmamawa da neman wannan dare ɗin, domin me, domin samun gajiyar. To kana son ka samu lagwadan roman abu, to dole sai ka yi aiki ka samu wannan abin, sannan me sai ka ce Allah ka ba mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana da malam yayi, to ya ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to hadisi to yana da hujja. Sai ya ce me wannan maganar da ya ko, sai ya ce kama qalat Ummul mu'minina, kamar yadda uwar mu'minai Aisha ta radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya daɗin yadda a gare ta. Allah ya dan shi'a, Allah ya sai dai ka mutu da bakin ciki. Allah ya mabiya wali bayro ta makai, wallahi sai dai ku mutu da bakin ciki. Nana Aisha wallahi in dai kai musulmi ne mumini ne to uwarka ce, amma an ka ce ba uwarka bace to kai ka fitar da kanka. Allah ne ya faɗi wa ummahatuhu wa azwajuhu ummahatuhu. An gane? To kamar da ta ba da labari, idan kuma ka ce wai ba wannan ba, wai kana jiran mu mu ajiye magana ta mu ɗauki magana ɗan iska irinka, to kai kuma a ina ka gano alahul mafuzu ko a ina ka wannan menene da zaka ce mu ajiye magana mu ɗauki taka? Kai awa kaɗan, kai asuwa, waye mai kima ka, mai nauyin ka, mai ma'auninka? Allah ka sa mu dace. To ta ce menene, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da iyalansa. Kullum ana maganar martaba da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙari sai dai ka ce Allah ya daɗi a kai saboda ya riga ya. To Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da iyalansa take cewa ya kasance, shi sai ka ji ina cewa da iyalansa. Alu a nan salati sai ka ce wa ahlihi, an gane, da iyalansa, alinsa.
To matansa sun shiga ciki, sahabbansa ma me sun shiga ciki. Alu fir'auna falyawma udkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a shigar da matar shi? Alu a nan menene ma'anar me? ‘Yan tawagar shi, ‘yan fadarsa, mala'uhu. Eh, ko mun gane ko? Dan matar shi ai musulma ce, kuma za ta kasance matar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a aljanna, kamar da Nana Maryamu yadda hadisi ya bayyana haka. Ko mun gane ko? To ya kasance take cewa me yajtahidu fil ashril awakhir, yana yin ƙoƙaro, yana yin ƙwazo da ƙoƙari a watakan kwanakin goman ƙarshe. An gane? Goman ƙarshe na me? Na Ramadan. Ma la yajtahidu fi ghairihi, ƙoƙarin da bai yi a irin me, a irin me, a irin wasu kwanaki da ba wannan ba, yana ƙara me, yana yin ƙoƙarin da baya yi a waɗannan me, kaga yana ƙarawa. Irin Ramadan ya zo sai ya ƙara akan wani. To idan goman ƙarshe suka zo menene, sai ya ƙara akan me, ya ƙwazo da ƙoƙari na ibada, na bauta, na samun gafar Ubangiji wanda bai yi me. To kaga yana yi dan ya nemi don mu zama koyi gare shi, kuma shi kanshi ka kallo son shi na lada, dukkan kima da daraja da falalar da Allah ya masa. To amma kalli, to ina ga kai ga baki ɗaya ma, watakan mu ga baki ɗaya ma zunubi ne ambatan mu ma an ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zunubi, ka san zunubi, to zunubi ne ambatan mu in ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kan shi kalli yadda yake. Wannan hadisi malai ajiye lamba ya ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito lamba ta 1175. Wa taqul radiyallahu anha, kuma tana cewa Allah ya daɗin yadda a gare ta, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annaba Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da iyalansa ya kasance idza dakhala al-ashar, idan goman ƙarshe suka wata kame. To kaga wannan an ce goma, to me ake nufi? Kwana ko wannan? Sai an fassara maka, shine karatu sai da malami. Dole waɗannan hadisan sai ka je malaman hadisi sun koya maka, amma ba kawai ka je an maka barbarar tunani ba ko ka ɗan iya larabci ka zo ka ɗauki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce za ka fassara. Abinda ya kai waɗannan yan bida da Abu Jabbar da ire-iren su ne, wai kawai ka je an maka barbarar tunani na yan bida da wai ka ɗauki hadisi wai ka ce wai kai ne likitan hadisi, wai kana tacewa. To baban kama wai da ake cewa waye koya mai hadisi, wai da ahli suna suke cewa wai baban shi wai bai fassara Bukhari haka ba, shi kanshi baban shi me shi ma ballantana ma wannan ana maganar malaman hadisi me kuda ballantana romansa. To amma menene kawai kwaba ne su kansu suka menene suna ƙara jagula lamura. Allah ka samu dace. Don haka menene idan goman ƙarshe na watan Ramadan suka shiga, shadda mi'zarahu, yana wata kan menene, yana ɗaure kwarjallansa. An gane? Kamar ka ce me kinaya ne ai, wata kan menene, kamar ka ce wane ya ɗauki ɗamarar kaza, ko mace ta ƙulla menene ɗamararta, wata kan menene, kaga za a buga kenan, wane me ya ɗaura ɗamara, wata kan me shiri da kimtsi kenan. Su kuma mata menene bugawa za a yi. Faɗan mata abin dariya ne. Mata suna faɗa ai dariya za ka ci. Allah ka gyauta. Wa ahaya lailahu, kuma sai ya raya daransa. Wata kan me dararrakin goman ƙarshen sai menene yana raya su, daren yakan raya darensa. Ko an gane? Wa ahya lailahu, kuma ya raya daren, wa aiqaza ahlahu, kuma me ya tashi iyalansa. Wannan shine tafarkin magabata. Ba ka zama kai na ƙwarai kaɗai ne 'Ya'yanka, zuriyarka, matanka, ɗalibanka, kawai ka bar su. Ba wannan menene? Kana zuwa kiyama menene? Kana shi menene za su ciyo kalaka. Yawwa, sai sun ciyo kalaka sai an tafi. Duk inda suka yi sai ka bi su. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sai ka ga wani wai shi wai yana da addini, yana kula da addini, amma me matansu gabaki ɗaya me suna wata duniya daban. Kawai ya basu, ya kawai ya basu kara zube. Haka 'ya'yan shi, haka malami ɗalibansa, haka shugaba ya bar talakansu, kai kowa ya ga dama abin da yake. Wannan tsari na secular system, kai kowa ya abin da ya ga dama, kowa ya bauta abin da ya ga dama. Akwai matsala. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku mutane, ku fitar da me, ku tsamatar da kanku da iyalanku me daga wuta. Kanka wancan ya ruɗe ka, wacce ayar mai alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza tadaytum, waccan tana magana wani abu ne daban. Da haka wajibi ne uba ya tabbatar mai ƴaƴan shi menene yana sa su. Kuma Allah ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, yace me ka doge akai, kai musu umarni da sallah, ka doge. Haka zaka haƙo menene kullum kai faɗan kai wannan, haka ba haka gaji ba, dole menene ba za ka ce ka gaji ba ne, ina dole wastabir, sai ka jure ka yi haƙuri a kai. An gane? Da haka malami ba zai fushi ba, haka miji matar shi haka zai wannan ya faɗa ya ce ai kaza wannan menene ba, haka zai ta wannan menene na faɗan ya faɗa wannan, haka dole ba ranar me, ba ranar saki. An gane? Da kuma mataki na tarbiyya yana me, ana lura da hali. Akwai abin da za ka yi faɗa a kai, akwai abin da me za ka menene za ka yi wa'azi a kai, akwai wanda za ka yi nasiha, akwai abin da ma kawai sai kai kamar baka gani ba. To ya danganta da wannan. Akwai kuma abin da har duka ma sai ta kai an yi duka. To yanayi yake hukunta. Wasu kawai sun ɗauki duka duka, to me sai ka ga me bai gyara, shi tsagwaron shi kawai guda ɗaya duka bai gyara. To wasu sai su ce menene su babu duka kawai a bar yara ana lallaba su. To su ma wannan menene yan boko da wannan menene, je ka Abuja, je ka Lagos, za ka yi kallo, za ka yi kallo. Ai na ba ku wasu labarai. To wannan me kenan? To ba wannan ba tarbiyya ba ce. Ka an gane ko? Allah ka kyauta. To da haka sai ya tashi ne, sai ya tashi matar, sai ya tashi iyalansa, matansa, ƴaƴansa. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure fa da ƴa, amma mai har yanzu yana ganin akwai wannan ya mata nasiha da mijin. Ya je ya tashe su da daddare ya ce me, ku ba za ku tashi ku yi sallah fa dare nafila fa ma ku kalli wannan. Sai suka ce me, to ai rabba a hannun Allah yake. Kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam mai aya da hadisi shi za a yi magana aya. Ai rabba Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ai rabba a hannun Allah yake, in Allah ya so wallati lam tamut fi manamiha, zuwa dai ƙarshe lokaci ya wannan. An gane ayar. Menene in Allah ya so ya da mana da ran, yana son wannan, ai sai ya da mana ran mai. Kaji dabara ne da wayo. To ai tunda ba mu tashi ba, Allah dai bai so mu tashi ba, tunda bai saka mana ran ba. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma wa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dawo yana wanda bai da murmushi yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'an jadala. Mutum ya kasance mai jayayya ne. Kaji wai shi za a yi wa wa'azi, za a ja aya. Mutum kenan, Allah ya kyauta. Wata kan kawai kina ne wannan, kuma bai nuna me tawaya na Ali bin Abi Talib ba radiyallahu anhu. Wannan wani babi ne daban. Ko an gani? To amma kalli in yanzu ne fa, ka ga babanki menene fa gidana ne, Wannan ba tarbiya ba ce, an gane? Dukan ku 'ya'yan shi ne, zai iya muku faɗa da wannan menene, sai dai kawai a zo a juya maka gidanka ne, to wannan kuma wannan babi ne daban. Amma wani abu ya kama an muku wannan, to wannan ba laifi ba ne. Ko mun gane? Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Kuma kaga wai al'ada wai uba ba zai dinga ziyartar gidan ɗansa ba, ko uba ya dinga ziyartar gidan mai ƴar shi ba. To wannan ba mummunar ɗabi'a ce. Akwai al'ada, akwai abin da za ka ji menene, sai ana nuna musu, ana faɗakar da su, ana musu nasiha da shi. Wani ka je kai musu nasiha kawai, janar nasiha, ba ma baka san wata matsala ba, kana bincikar wannan ɗinsu. To amma abubuwan yanzu, mu yanzu sai addu'a. Turawa, wai mun ce za mu zama turawa, kuma me mun ƙi yin yadda turawan suke. To kaga an zama me tukalo kenan. Mu ba mu zama Hausa ba, mu mu zama turawan ba. Al'adar ma ta zama abin da ta zama ba. Amma addini kuma da sun ce wai an bar wannan yayin, ko ba haka ta ce ba, waccan da take takarar gwamna ba? Hawa menene magana addini ba, an wuce, an wuce, an waye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi. Wai an wuce wannan yayin, haba tuni, haba dan tunanin wai addini, haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah halimin ne, Allah mun tuba, Allah ka kama mu da laifin wawayenmu. Ƙasar ɗin ya wannan, bari mu ƙarasa wannan gaban. Malam ya ce sai ya ajiye lamba a ƙasa, ya ce rawawul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan lamba ta 2024, da kuma Muslim, Muslim na 1174. To sai fassara wasu kalmomi a ciki, sai ce shadda mi'zarahu, ma'anar wannan shadda mi'zarahu din shammara wajtahada fil ibada, ai shiri da kimtsi da ƙoƙari da cin damara, an gane, na watakan na ibada, ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wasallam, ƙari akan al'ada. Sami ake nufi da al'ada? Abunda me aka saba yi aka da wannan menene, an gane? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai ɗaukar ɗamara, shiri da kimtsi, wata kan me ƙari akan me, akan abin da ya saba yi na ibada, fi ghairi al'ashir. To wannan kuma ba zai shiga cikin bid'a ba, cewa ka keɓance wani dare da ibada, shi kuma wannan babi ne daban, shi wannan nasi ya zo da kai. Amma ga kurin ka keɓance wai wani daren Juma'a ko kuma wannan dalili bai zo wani nasi akan haka ba, to shine wannan kuma tun daga aikin shi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta, tun da shi mai shar'antawa ne da umarnin Allah subhanahu wataala. An gane? Fi ghairi al-ashr, yana yin ƙari a kaya na ibada, na ibada na al'ada wanda bai yi mi a wani kwanakin da ba wannan goman ƙarshen ba. Wakila wasu kuma suka ce kinayatan an i'tizalin nisa'i lishtighali bil ibada. Wasu kuma suka ce ma'anar shadda mai izarahu yana ɗaura kwarjallan shi ba watakan kinaya ne, abin nufi watakan yana tsame kansa daga mata wajen watakan menene abubuwa na wannan shine kaga kamar fita itikafi ma da yake yana barin ma gidan, ai kaga babu maganar saduwa, babu maganar ma koda wasa. To wasu ka ce me ishara ne ga tsame kanshi kawai, rabuwa da mata da yake wajen me sai ya je me lishtighali bil ibada, wajen ko kuma domin shagaltuwa da me da bautar Allah wata kan madaukakin sarki. Da haka ana son mutum yau kan shi garan bawul a wannan ɗin goman ƙarshe ɗin, ya ƙara wuta, ya ƙara wannan aski in ya zo gaban goshi ya fi me Ya to Ramadan ya menene ka ƙara menene menene baccin ka wannan menene Ramadan ɗin bayan Ramadan ka ta rama
Wasu kuma murna suke ji da Kashi wasu kuma murna suke ji.
na? Wasu ma har me ma ake hafi menene ko bye bye Ramadan ne ko menene ma menene, sai an cashe an wannan menene. Ai masallatai ana ta samun new register ko yawa zaka ga ana cika sallah asubahi an falwaje ina menene wai da suna ina. Ni jiya na ce wai waɗannan mutanen da suke cika masallaci da suna ina, wai da suna ina. Allah ya kyauta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fiik.